Na ce maka baran kashi biyu, amma bari mu yi maganan wanda ya zame musu dole, dole su fita.
Kashi biyu, haka.
Ina mazajen da ke kewaye da su? Ina wanda Allah ya ɗaura masa hakkin su je su nemo su kawo wa'annan matan? Tambayan kenan. Malam Rayyan, idan mace ba ta da miji, tana da uba. Idan ba ta da uba, tana da ɗa. Kuma na yi magana kwanaki, idan aka ce mahaifi, ba wai ana nufin shi kaɗai ne babanta wanda biological father ɗinta. Ai yana da 'yan uwa, ma'ana yana da ƙanne, yana da Ko ba haka ba?
Yayi haka.
A yadda muka sani al'adan Hausa ma, 'ya'yanka sai ka tarar da ma mafi yawanci, kamar yanzu a cin aka zo neman auren su, ba wurin ka ma za a zo ba, sai dai a je gurin ko wanka ko wani kaninka. Haka zalika shi ma wanka.
'Ya'yan yayin mu ma wurin mu ake zuwa.
Masha Allah, haka kai ma sai a zo na wurin ka saboda wannan karan. To ai wannan karan ba wai a nan ya tsaya ba, har da wajen kulawa. So idan yau babu mahaifi, ina 'yan uwan mahaifi? Idan yau babu ɗa, ina sauran 'yan uwan, cousins da sauransu? Babu yadda za a yi a ce, Malam Rayyan, don me magidanci ya rasu a ce ba shi da 'yan uwa.
Ba zumuncin na irin na da, hajiya.
Wannan 'yan uwantaka, Malam Rayyan, na yadda ya haɗa fa hadda abokanka. Kai idan ka lura ma, mu da muka taso, zaka tarar da wani mahaifin ma ba shi da 'yan uwan jini, amma abokanansa da aka taso tare, aka yi maybe primary tare, ko harkan kasuwanci, ko neman ilimin karatun Kur'ani, an zama 'yan uwa.
Ɗaya.
Sai ka tarar da wani ma fa abokin babanki ne, amma ke baki ma san abokinsa ba ne, kin ɗauka yayansa ne, saboda yadda amana yake.
Dan uwan,
So ina ire-iren wa'annan mazajen?